Kuma ita ma zan lallaba ta ta ci.
Wallahi sai da ke wallahi hajja. Kowa sai ya jira Allah, kowa ya yi bacci wallahi. Yanzu zan dan shiga jangul, abokaina suna can eya ne an taru. Kin san yau ta ba sai mun mata shanya da kanin wani wallahi. Ina wannan yarinyan munafukan nan?
A kai bata kwana ali.
Eh, ya kamata dai a ajiye mata goron nan ita ma ta tauna. Duk wani wanda baya bakin ciki wallahi, wanda baya farin ciki, bakin cikin auren nan sai ya kashe shi wallahi. Bari mu shiga. Allah wallahi ina cikin alheri yau wallahi.
Oh, ga dafa kaya da yani.
Wai ke ma saboda Allah Hajjan, me isa kika biye ma yaron nan ne? Eh?
In ban da abin kilami, idan ban karɓa na cin ba ma, ba zai bari mu yi abin da yake gaban mu ba. Shi yasa na karɓa.
Kin ga da Allah ka goron nan in je in zubar da shi a kwata. A wurin da bana so shine za a ci a kamun goro ni in ci?
In ban da abin ki Lami, an riga an ɗaura auren, ya zami? Abin da ya kamata shine mu zauna mu san yadda za mu yi mu kaɗa ta. Kuma ma kin san malam ya yi mana fa alƙawarin cewa ba fa zama fa za ta yi ba wannan auren, ba inda zai je. Sai mun tarwatsa tsakanin su, ai haƙuri ake yi.
Kin gani? Bari in je in zubar da wannan goron a kwata.
Hayaki. Saura ke. Wallahi fa.
Sannunku, sannunku ne. Sannunku da ƙoƙari, sannunku. Yaya? Ruwan ya zafi na
Fara da biyan karo miliyan 163. Dole kowa ya kasance yara ya equal to bond. Shi kenan, to mun amince da wannan tsarin. Yarjejeniya ta kammala.
The project we discussed today is to build a six-lane track, as because
Ƙasar Ingila tana ba mu goyon baya ne duba da ganin tsare-tsaren da muke masu kyau ne. Amma kada ku kalli wannan sauyin da wata manufa ta daban. Mahukunta da dukkanin wasu shugabanni suna ƙoƙarin aiwatar da abin da ya kamata. Kuma za a canza wannan tafiyar nan ba da jimawa ba. Abubuwa za su ci gaba da gudanuwa kamar yadda suka saba gudanuwa a baya. Tafiyar kasuwancin Tofan ta ƙara bunƙasa, hanyoyin samar da kuɗaɗe suka ƙara buɗuwa. To amma daga wasu ɓangarorin hamayya suna ƙara ci gaba da nuna fushinsa game da Tofan. Da ragowar kawo miliyan 1.5 kasuwancin ne bayar da baya. Karo na uku kenan. A yi mun haƙuri man zan biya. Yana bai, kamar yadda ne bayani, riba farko sakamakon lokaci bai ba, mun kara ta ga babban shagon sayar da barasa da ke Kwallafati. Ya yi kyau. Bangaren jiragen ruwa fa, babu wani labari. Jami'ai sun matsanta mana da yawa. Me ya gaban kasuwanci na da wasu jami'ai? A kan kasuwanci na babu wanda zan ƙyale. Na kafa shi ne domin samun ci gaban da zai kewaye duniya. Kuna kawo min wasu banzaye masalsalun ku da samsam ba su da alaƙa da kasuwanci na. Yana ga kasuwancin mun tafi da shi da ya kamata kamar wancan lokacin amma. Amma ne, shi ne wanda aka samu matsalar wannan gobarar ta fara a ɓangaren su. Don haka da kaso ɗan cikin ribar aka sabunta ma'aikatar duka. Ba ya asara ba, sai dai ba riba. Zan iya lamuntar karo na farko, amma ba zan iya lamunta a karo na gaba ba.
Wannan abu ya yi kyau. Wallahi komi daidai, labarin ya tafi a tsare, bala'i ya kai bala'i. Tun da aka faro babu wani abu da ya gifta na nishaɗi. To me zai hana dama na ji ka ce akwai ɓangaren shauƙi a cikin wannan labarin ba? Kamar ga budurwar nan tasa, dole akwai wani al'amarin soyayya. Ya ya kasance? Idan muka tashi a nan, labarin ya cika zanzan.
Wannan tawai ba abin damuwa ba ne. Aka ba da labarin uban daba wanda ke ƙoƙarin mulkar duniya, balantana ita Disto Koki.
Puhu. Puhu.
Tafiya a haka to sai ka ruguza jam'iyyar mu ma ka rusa mu. Za ka shafa mana bakin fentin da ba zai taba goguwa a fuskokin ahalinmu ba. Ka ji me na ce ai?
Minti ɗaya mata. Ki taimaka min da aron wannan takalmin naki mai kyau.
Kai wai ba da kai yake magana ba kake wannan shirman?
Ka duba ka gani abin da muke buƙata.
Maza karanta.
Kwarai mun fito mun yi magana ma duniya cewa Tufan na da sa hannu, amma jam'iyya bata sani ba.
Ka sake karantawa da kyau ka duba.
Hakan ya sa maka tara taron
gaggawa da jam'iyya. Sannan
muka gano cewa Tufan baya da sa hannu game da komai. Akwai mai tambaya?
To amma an ce harbe saka yayi. Ko za a yi mana bayani game da gaskiyar lamarin?
A wannan lokacin Tufan bai kasance a wannan waje ba, kawai ya je ya sha barasa ne. Rigima ta haɗa su da wasu mutane suka shege sa. Wannan shine.
Na gode sosai.
Don haka ɗaga jam'iyyar mu baya da laifi. Shi kawai mutum ne mai kishi da son ci gabanmu. Ku huta lafiya.
To ba kuma yin labarai mun ji da raɗi kan cewa kun gane da shi a ofishi.
Sako mu je. Wannan shine sabon gidan da zaki zauna.
Ko jakata.
Ya isa haka. Amma kina ganin ba zai gane ba?
Ba zai gane ba. Amma ta ya za a yi mu fita da kuɗaɗen nan, Zubaida? Kafa ya caji jakunan.
Ko ba ka ne? To ki san me zai faru? Me zai hana mu fita mu je mu ɓoye kuɗin sai mu dawo? Tunda ai ga mukullin ɗakin can a jikin bango. Ka sa ai tashi mu je.
Sidi. Sidi.
Chairman.
Sidi.
Chairman.
Hajiya za ta kashe ni.
Chairman, wani abu ne ya faru kuma?
Ni ban san me yasa Hajiya take min irin wannan hukumar ba, Sidi. Sai ka ce ba ni ne ɗanta ɗan lelanta ɗanta ba da take so?
Kana nufin bata haƙura da auren ku da Rufaida ba kenan?
Ba Rufaida ba ce, ‘'yar ƙawarta ce Sa'ida za a ɗaura aure na da ita. Ban san me yasa Hajiya take min irin wannan abun ba. Ni ban ma san ya zan yi ba. Ka kula ni da ido, shawara nake tambayan ka.
Ai chairman, wato abin ne ya rikita min kai gaba ɗaya, kaina ya rikice ya cakuɗe, na rasa ma me zan ci.
Kai babban matsala ta da kai kenan, ba da mutum ya kawo maka shawara ka kawo masa mafita a lokacin. Laifi na ne ma da na gurin.
Chairman, wannan zuciyar taka kuma ban san ina zaka kai ta.
An ban da hauka irin na Gaddafi. Dan Allah dan Annabi kaga ana ɗaura aure a cikin gidanku. Babu wanda wani farin ciki, ba wanda yake shagali. Wannan bai sa mutum ya hankalta ya gane cewa wannan aure ba son sa ake ba.
To ai haka ya zaɓa. Kuma ni da shi ne. Insha Allahu duk abin da yake ji ni ma ina ji, wallahi tallahi.
To wai ma ni ke ni tun fara da shigo ban ji motsin Zubaida ba.
Ai bata kwana a gida ba. Kin ga nayi wa Zubaida faɗan ta daina wannan yawon, amma yarinyar nan ta ƙi ji, Hajja.
Oh, hai. To ai kin sani ne idan mutum ya riga ya saba da yawon ma'ileka da wuya ya bari. Kuma ma da an samu an yi auren ne? To ai dealers ɗinta ta daina ko?
Babanmu! Ake ciki. Babanmu. Babanmu ga goron nan ɗan kujila ne, dan Allah ga shi ɗan tauna dan Allah. Dama wai kin gane na san babanmu tana fushi da ni, kin gane shine na kawo goron nan ta ɗan tauna a ɗan lallaɓe ta ta yi haƙuri ta daina fushi da ni. Yawwa ya kamata a ce ta sa albarka a sabgan nan iya ne. Haba an ta hajjiya ki dan sa baki mana, kin gane ne ina kuma yana ta mata magana ta yi munduma.
To kawo.
Ki zauna.
Zan ci kuma ita ma zan
Mallakin ki ne gaba ɗaya. Na yanke wannan hukunci ne saboda ki rayu cikin mutuntawa. Ki kuma yi farin ciki.
Daga abin da ake cewa, ina buƙatar rayuwa da ke na har abada.
Idan har ka daina jefa rayuwata a masifa ba?
Ke ina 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 ina, kada ki yi wannan tunanin. Ni kawai mai bawa rayuwarki kariya ne, mai kuma son farin cikinki.
Wataƙila. Nau'ikan farin ciki sukan zo wa mutum ne a wasu sa'o'i. Haka zalika baƙin ciki ma.
Amma wannan nau'in zai kasance dawwamammen farin ciki ne, babu sirki da bakin ciki. Kada ki taba samun rauni.
Bana da fatan da ya wuce haka. Amma a kowane lokaci.
Yaya, ruwan ya zafi na shinkafa? Wata bata bata ai wutan ta kama. Sannun ku da zuwa, sannun ku.
Ina wani ƙanshi nake ji mai daɗi wallahi.
Tun daga waje ko?
Tun daga waje.
Ai ƙanshin dahir kori kenan a ciki. Sa ka ga miyan ya daɗi.
To masha Allah. Ina amarya ta mu.
Yaya?
Kawu.
Daura.
Alhamdulillah.
Ina mu ɗan yi magana. Amarya, zo mu yi.
To kawu.
Aho.
Kawu, kana ta magana abinci, ai in dai magana abinci ne. In ka
Masha Allah, amarya. Wallahi duk gidan ya ɗume da hayaƙin biki.
Inna.
Na'am.
Akwai matsala guda ɗaya.
Kawu Ado? Matsalar mai kuma?
Saboda abokanai na da na gayyato dangi daban-daban, tawaga daban-daban. Saboda na hayo su ne domin wannan ɗaurin auren kar ya zama na lami. To hakan da na yi, na yi hakan ne saboda ita amarya a san cewa bikinta aka yi. To da na je bakin masallaci muka haɗu da Malam Abubakar. Don haka Malam Abubakar ya gaya min ya ce, tuni tintini kun daɗe da karɓan sadaki da komai da komai. So na yi da na karɓi sadakin na fiffiga musu wani abu. To amma ashe kun riga kun kifar da ni, kun min murfi. To yanzu gaskiya sai an bani wani abu, in ba haka ba wallahi akwai matsala.
Wai dama sai da ka kira abokanan naka? Ban ce maka bana bukatan su ba tun wancan lokacin?
Karki mun rashin kunya, yaya ma za a rufa miki asiri? Ki nemi ki tona mun alƙur'an kwaron kwatsa dubu ba a bani ba sai na tashi hankalin kowa.
To bani da shi. Na ce bani da su kuma bani da hanyar su.
Kaga, yau ranar farin ciki ce, ba za ka kamun da hankali ba. Yanzu mutane suka bani 3,000 gudunmawa. Saboda haka gashi ka je ka raba musu, bana son tashin hankali.
Wai kina nufin dubu ku'u?
Eh. Ba ka so sai na riƙe ni ba na wani yanzu aka bani shi gudunmawa.
Zuciyata abin da take faɗa min yana da bambanci da abin da kake cewa. Zaɓi na ɗaya. Rayuwa ta ci gaba da kasancewa a cikin rayuwarka. Tun bayan da na baro Pakistan na zo nan, kai ne mutum na farko da na rayu da kai. Kuma ka bani yadda ka, kamar yadda na baka tawa yadda nima. Ina farin ciki da hakan ma, kuma ina baƙin ciki.
Bakin ciki akan me? Faɗa min.
Ka canza rayuwata da zaɓin abin da nake so a zuciyata. Zama jaruma, na zama kuma ana alfahari da ni.
Amma ni kuma har zuwa yanzu na gagara canza ka. Wannan shine baƙin cikin da nake a koda yaushe. Zan iya rasa komai amma ba na son na rasa ka.
Ba za ki rasa ni ba. A wannan duniyar. Daga yanzu ba kya buƙatar yin fim da kowa. Ki nema wa kanki mai bayar da umarnin da ya kamata. Za ki kasance mai ɗaukar nauyi tare da yin kafce mai ɗaukar hankali a ciki, ki kuma kai shi kowace maska. Kina tare da kulawata.
Wannan labarin fim ɗin zai kasance na ɗaya da babu kamarsa, domin ita ma a rayuwarta tun da take ba ta taɓa yin kafce da ya kai wannan girma ba. Kowace mahaska da ke wannan ƙasa sun sanya hannu game da takardarta. Da zarar ta saki kafcenta, za a jingina kowane fim har sai an kammala haska nata.
Ki zama mai nutsuwa. Har yanzu a ce ba za ki zauna da mijinki lafiya ba, mu kuma ba za ki bar mu hankalin mai kwanta ba. Sai yaushe?
Haba Alhaji, bai kamata ka lulluɓe ta da faɗa ba. Ka bar ta ka ji me take tafa da shi. Kuma ba ma haka ba, ai kamata ya a ce ka ji haushin mudan. Ya zai koro maka ya cikin dare? Ya san me zai faru da ita akan hanya? Shi ba da asara ko? Ya mace cikin dare?
To shikenan, shikenan, naji, ina sauraron ki. Faɗa min in ji.
Baban mudan ne fara haɗa kayan lefen da zai auri wannan yar TikTok ɗin Zubaida. Shine ne kuma da na ji labari sai na ji haushi. Shine na je gidan wani munafikin abokin nasa ne ya ƙona kayan. Da na da ya ce ba zan kwana a gidansa ba. Ya kwaɗa min mari, ya ɗauko waya zai dake.
Ya mare ki ko?
Har da bulala. Ila da Muhammadu Rasul. Ya haƙuri Alhaji. Wato wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki ban wuri ne ko?
Alhaji, kar kai kisan kai.
Ki ban wuri ko in haɗa ki.
Kar ka hau dokun zuciya.
Zan shiga fara ki ban wuri.
Ma'u, an yi toko.
Na fito baba, ina kwana?
Lahiya lumi.
Ashe nan ka fito.
Wallahi dai da na samo abin kari na sai na taho nan ne ne raɓi. Eh, zan yanzu can cikin gida kana iya tahiya ka tsugunna za ka sha ɗiya su saka ma ido. Ni shugaban ma'aikata ku. Wai lahiya ni na gani na ya shina zakkuwa nan ya. Ko an samu matsala na?
A'a, aiki ne ya masa yawa shi yasa. Amma dai insha Allah zai ci gaba da su. Baba, dama akan maganar Salamatu ne. Akwai wani barista na kamfanin mu da ya ganta ya ce yana so. Kuma shi yana so ya aure ta. Shi ne ya ce a sanan maka.
Shi wa annan?
Lauyan kamfanin mu ne.
To. Daɗa. To abin ga yi min daɗi. To babu laifi tun da hakan ta faru. Ke yadda da shiya? Ki ce mai shi taho. Kuma tun can ki waɗa mai ni ba ni son laifi. Shi taho dai in yanke mai kuɗi shi kawo. Ko miliyan 2 na faɗa mai ai yayi kuka. Ko a ɗan ƙara.
Haba dai baba. Ai hakan bai dace ba. Ai babba babba ne.
Eh, abin da nake so ki gano ma'u. Ke san dai ba ni da shi. Ba ni kuma da wanda adda shiya. Yanzu idan sun ka taho haka nan nika ɗaukar ɗaya ga babu wani abin ga akai ta babu komai shi. Ai yan kuɗin da za su baka ni su zan baka kike shiga kasuwa a siyo masu yan abin da ya kamata amarya ta tafi gidan miji ko kau.
A'a baba, ka bar shi ya kawo duk abin da zai kawo na al'ada. Ni kuma insha Allah in Allah ya tabbatar da al'amarin ni na san yadda za a yi a sama mata kayan ɗaki.
Allah ma'u.
Insha Allah.
Allahu akbar. Ma'u, Allah shi saka miki da hairan.
Amin ya Allah.
Ma'u, Allah shi maki albarka.
Amin.
Ma'u, yanzu yadda kika ɗaukar ɗawainiya ta inda namiji kike shin da a'a zan yi duniya Allah. Wallahi ma'u ko yanzu na gode Allah. To ke ja ko gobe shirye nake su turo ai abin ga a wuce tunda dai kin ɗauki lalurat.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ya kike ce a hankali? Ba kun ƙoshi ba? Da ku tashi ku shirya, ku je ku ɗauko jakakkunan ku ku zo mu tafi makaranta ko? Good girl.
Sweetheart, wallahi jiya da na dawo da daddare Na so a ce akwai magana da za mu yi da ke. To kuma sai na ga kin yi bacci. Bayan na dawo a gidan su Salamatu, na biya ta gida can, mun haɗu da su Baffa, mun yi magana game da aurenta.
Allah ya sanya alkhairi.
Amin. Sannan kuma mun yi magana da inna batun maganan kayan lefen nan, akan cewa zan baki kuɗi, ke za ki je ki haɗa. Sannan kuma idan kika haɗa kayan lefen nan, da abin da kika ga dama kala ɗaya za ki iya muku ke da shi ita, kuma ra'ayinki dai abin da kika ga dama za ki.
Ai haka. In ci zamani na kuma ita ma in zo in ci nata. Ai sai a bar amarya ta sarara ko?
A ai ni haka na tsara dama ai. Haka nake so ai. Saboda kin san bana so a ce ta zo gidan nan a matsayin amarya tana ta caccanza kaya, ke kuma kina zaune kina kallanta. Ni ba haka nake so in gani ba.
To, yadda ka ce ai haka za a yi.
Allah ya miki albarka.
Amin.
A kai kun shirya ko? Ku zo mu tafi.
Garwashi.
Mu ake zance mun shilla duniya. Annur Islami maganin cuta daga Allah kunjiya. Annur Islami Dakta Ibrahim ne ɗan Najeriya. Annur Islami masanin lakani daga tushe sannadi na sadama ta samu.
Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wata'ala, tare da inganta maganinmu na kilinza, wato shakundum, maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na kilinza bai da na biyu.
Kuna kuma da kai a matsayin jarumin kafcan. Komi ya kammala yadda ake buƙatar ka kasance, an samar da shi gaba ɗaya. Kai yanzu kamar tufan ne, baka da maraba da shi sam.
To amma Tufan ya kasance babu wanda yake ƙauna a rayuwarsa kamata. Shi kuma fim yana da wani abu da zai iya kallon kama an masa ba daidai ba.
Ya san duk wannan, kawai ka tafiyar da abin da aka umarce ka. Idan har kai hakan, ba za a samu matsala ba. Na tabbata. Wasa ya fara. Wannan mutumin ba zai taɓa bar mu mashaƙi iskar duniya ba. Don haka na yanke hukunci akan gayyato jami'i da zai shafe mana labarinsa. Shi kaɗai ne hanyar mu da ta rage. Ya aiwatar da kisa-kisai sama da 1000, irin wannan bai taɓa faɗuwa ba. CID Akram.
Alo?
Alo. Faɗi.
Yalla bai, minista yana jiran ka. Yau ita ce ranar da aka ware domin zaman ka da shi.
To ni bana da uzurin kaina.
Me ka ce?
A bari na kammala abin da nake mana, ai zan zo. Ko ka taba jina da karya alƙawari ne? Ina komi na a tsarance ne. Ko da matsala ne?
Ina.
To ku kwantar da hankalinku, yalla bai Akram zai iso. A shiryan abin da nake buƙata, domin shi ne zai taimaka min Tattaunawa ta tafi yadda ya kamata. Idan ba haka ba kuma, za mu iya mu takaita ta. Ka gane me nake nufi ba? Kai wa ya gaya ma? Ba na shan barasa. Ba kayan marmari ba, kayan tunani mai kyau. Ƙwarai ma kuwa, nan da mintuna 10 masu zuwa, zan kasance a ofishinsa. Ina neman afuwa yallaɓai. To ai ba nan take ba yallaɓai. Tufan shine matsalar ku ba wanda yake ƙoƙarin yi maganin matsalar ku ba. Ba ka yi tunani akan haka ba? To bari ma bayani. A da mutane biyu ne suke goyon bayan jam'iyyoyi daban-daban.
Kamar ya?
Bangare na farko na wani uban daba ne da ya aiwatar da ta'addancinsa a cikin wannan ƙasar, kuma Tufan ma ya fito ne daga cikin tsaginsa. Ƙarshe Tufan ya ga bayansa. Bayan wannan, Tufan ya nufi shirinsa na gaba. Ku kuma kun yi tsammanin cewa tunda ya kashe wannan, a yi matsalar ku ta jam'iyya da siyasa ku ta kau. To me abin da ya faru na gaba? Sai ya shege uban daban da ke tsagin jam'iyyar ku. Ya kuma shege mutum 120. Duk gaba ɗaya kuna da wannan labarin. 'Yan jam'iyyar hamayya ne da suke fatan zama ministoci. To ku gaya man, waye wanda ya saura da zai zama barazana ku? Iya shi shi kadai ne, don haka yake abin da ya ga dama. Yallaɓai, ku yi tunani akan wani abu. Matsalolinku sun kasance ɓangarori guda biyu ne. Me yasa ya kawar da wannan matsalolin? Ta ya za mu iya sani ba tare da kayi mana bayanin da ya kamata ba? Yallaɓai, saboda buƙatarsa shine ya juya ku, ya kuma yi amfani da ku ya cimma muradansa. Aha. Don haka yallaɓai, sa'ad da kai ya cunkushe baya harba tunani mai kyau, ba abin da ya kamata sama da ka danna mai Colorado. Yanzu da tunaninsa da lissafinsa za mu yi amfani. Tofan ba komai ba ne a wajena. Na rantse maka cin wannan sama muradansa. Aha. Don haka yallaɓai, sa'ad da kai ya cunkushe baya harba tunani mai kyau, ba abin da ya kamata sama da ka danna mai Colorado. Yanzu da tunaninsa da lissafinsa za mu yi amfani. Tofan ba komai ba ne a wajena. Na rantse maka cin wannan sai ya fi min wahala. Yallaɓai, dama ɗaya kawai nake buƙata. Ni kuma zan sheƙe muku shi. Na barka lafiya yallaɓai. Kada ku sake zuciyarku ta samu ku shakku a kansa. Na san wane ne shi.
To ya fim ɗin yana yin kyau ba?
Yallaɓai, na rantse tun da muka zauna san babu wani abu da nake fahimta a kafcin.
Ah? Ba ku gana soyayya ba? Mai taɓa zuciya? Ku ƙara sa idonku da kyau.
To yallaɓai.
Wannan jarumar da take matsowa kusa-kusa.
Wace ita?
Na ce ka tambaye ni ne?
Ai haƙuri yallaɓai.
To ai ita ce wadda Tofan ya kware ma soyayyata. Jarumar kafta ce yanzu haka. Don haka, ku sama min da bayanan inda zan ganta. Daga nan shirinmu zai fara a kansa. Mako ɗaya ya yi yawa mun gama da shi. Kun ganta nan? Tana da wasu tsinannen kalasamai na shiga rai. Da ka ganta za ka ji kana santa. Ni ban ma san wace kaddara ce ta sa ta haɗu da Tofan ba. Kada wanda ya san wannan shirin namu. Ku je ku nemo min adireshin inda take rayuwa. Maza.
A wani gari yallaɓai?
A wani gari kake rayuwa? Ka tambayi kanka sai ka bawa kanka amsa. Ku je maza.
Barka da yallaɓai.
Jin tsoro amma kake ikirarin son zama jarumi irina?
Babu tsoro idan har zan zama tamkar kai, yallaɓai.
A fafata daga yanzu.
Ku biya, na ce ku biya, ku biya mana, yawa, yawa, ku tafi. Ku tafi na nema. Kai din wane ne, kamar wani tsinken kwakwa zaka tsaya gabana? Ina son ganin jarumin ku ne to. Kana son na ma bayanin waye ni? Inspector Akram. Yalla bai, salamu alaikum, tana ɗakin hutu, kudu da wacce rumfar. Kamar gogagge kubewa. Kubewa kuma? Fata ta kace daga wutsi. Ina ne inda jaruma ku take, gaya min? Sannu da hutawa.
Me hakan? Za ka shigo inda nake? Kai! Waye wannan dala?
Akram. A ko'ina za ki iya kira na da Akram, zan amsa.
Sai me?
Sai ne miki bayani, gabatar da kaina. Ali da Laila, Malika da Hamida duk yan uwa ne ga Akram. Ma'ana dai ACP Akram. Kuma za ki kira na da Inspector Akram ma. Bugu biyu nake.
Zauna to.
Thank you.
Yallaɓai, shayi ko kofi?
Ba na zaɓin zuciyarki.
Kai, a kawo shayi.
To ba da madan kai zo nan.
Kina lafiya ba? Ba na labari. Kin sani ba? Ba ki gane ba wai? To dai yana miki magana ne akan masoyinki Tufan.
Tufan mutum ne shi. Sannan Tufan tamkar aljani yake.
Mu ma tamkar aljanun mutane haka muke. Dan bambato a kansa. Na sami labarin cewa ba kwa tare a yanzu. To amma ga katina. Sanda ya bakwance ki, ki kira ni, maje.
To yallaɓai.
Yawa baɗa. Tuna min me ma zan ce? Aha, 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 kina ji na? Ko dai baki san komai game da shi ba.
Tabbas na san abubuwa da yawa a kansa. Sai dai bana son tunawa.
Na san dama yadda zafin soyayya take, musamman ma idan mace tana tsananin son saurayi. Na tuna wani shauƙi ma da ya shige ki. Ha, kuki waƙa domin taya murna ƙarin shekara. To yi kenan dai, zan zuba ta ga katina. Ki kolo na kai tsaye, ki kubatar da rayuwarki don kin fi ni sanin waye shi.
Ya dace a ce ka dinga takura wa rayuwa taka.
To me yasa?
Na faɗa maka da akwai wanda nake buƙata.
Zan iya jure ko menene fa.
Kadan ba na so daga baya ka ce na yaudare ka ko na ci amanar ka.
Me yasa kike haka?
Don Allah ka fita daga rayuwa ta, ka je ka samu wadda tafi ni ka ci gaba da rayuwa da ita.
Maza ku dakata da wannan ɗauka kai, ku dakata mana. Kauce daga hanya, kauce, maza, kowa ya watse kai. Ku matsa daga wajen nan duk gaba ɗaya, ba kwa jin me nake cewa? Ku bar nan, ku bace daga ni da
Magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna. Sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Na zo ne muku bayani game da amfanin man girki na Sabza Oil ga lafiyar jikin ɗan adam. Sabza Oil yana ɗauke da muhimman sinadarai kamar haka. Vitamin E yana taimakawa wajen inganta lafiyar fata daga tsufa. Omega 3 da Omega 6 fatty acid suna taimakawa wajen rage kitse marar kyau a jiki. Antioxidants suna kare jiki daga cututtuka da guba. Natural plant suna taimakawa wajen narkar da abinci cikin sauƙi da ƙarfafawa garkuwar jiki. Yin amfani da man girki Sabza Oil wajen dafa abinci yana taimakawa wajen kiyaye lafiyar zuciya, rage ƙiba marar kyau da kuma ƙara kuzari a jiki.
Da ingantaccen man girkin Sabza nake inganta lafiyar mai gidana. Ke ma amarya da uwar gida, ku je ku yi amfani da shi.
Sabza Oil kenan domin lafiyar iyalinmu.
Anti, ina baki labari. Amarya ta dafa tuwon Mai Kwabo Masalina. Kamshi ya karaɗe ko ina. Wato man sagir naki da ya kwashi tuwo, da ya tashi tafiya manta ya da takalminsa.
Kin ga anti, ki daina zama yana baki labari. In dai magana ake yi na tuwo, to garin Mai Kwabo Masalina duniya ne, ba iya nan ya tsaya ba. Ga laushi, ga garɗi, ga ɗanɗano, ga kuma sauƙi wurin sarrafawa. Ba ma wannan ba. Har waina za ki iya yi da garin Mai Kwabo Masalina da kuma sauran irin dabarunmu na mata.
Amarya, kin manta M Sharif ma da ya kwashi wainar Mai Kwabo Masalina bai san lokacin da ya rero miki waƙa ba?
Mai Kwabo Masalina, tabbataccen inganci.
Hamada takan iya tauye karsashinka har ka fara tunanin gazawa. Amma hakan na ɗan wani lokaci ne. Domin zazzafan haɗin Good Cafe na iya mayar maka da kuzarinka da gaggawa. Good Cafe, mayar da kuzari ko a cikin hamada.
A bisa ƙididdigar da Ƙungiyar Lafiya ta Duniya ta yi a shekara ta 2023, mutane miliyan 39 ne da ɗigo 9 suke ɗauke da cutar HIV a kewayen duniya. Miliyan 38.6 manya ne baligai. Bugu da ƙari kuma kashi 53 masu ɗauke da cutar mata ne. A shekara ta 2024 kuma mutane miliyan 21.8 ne suke ɗauke da cutar a kewayen Afirka, a yayin da miliyan 2.45 manya ne ke ɗauke da cutar, wanda hakan ce ta sa Najeriya ta zama ta huɗu a cikin ƙasashen da suke ɗauke da cutar HIV. Binciken ya zo ne a ƙarƙashin cibiyar Anwar Islamic Medicine Center. Sai muka hango muka ga ya dace mu haɗa magani sahihi don taimakawa masu ɗauke da cutar. Wannan magani ya kasu kashi uku. Kashi na farko na maganin HIV su ne waɗanda ba su taɓa shan magani ba, kuma sannan jiya ba ta daɗe da kama su ba. Kashi na biyu kuma su ne waɗanda suka karɓa amma kuma ba su samu dace ba. Kashi na uku kuma shine waɗanda tun suna yara aka haife su da cutar kuma ba su samu sauƙi ba. Kashi na uku na maganinmu mun haɗa shi ne da rubutun Alƙur'ani ta yadda za a sha a warke da izinin Allah. Muna bayar da maganin ciwon sikila da kuma ƙoda da siga da ciwon hanta da kuma hawan jini.
Don gujewa masu algus da suke haɗa magungunan ƙarfin maza tare da na bature a ciki. Hakan ya sa cibiyarmu ta Anwar Islamic Medicine muka haɗa maganin ƙarfin maza ingantacce sadida, wanda muka haɗa shi da itatuwa zalla. Masturbation, ma'ana istimina'i, sunansa kenan guda ɗaya, amma yana haifar da cututtuka masu yawa. Shi ne ke haifar da yawan ciwon kai, zafin tafin hannu da na ƙafa. Shi ma mun haɗa ingantaccen maganinsa da za a sha a warke da izinin Allah. Ga waɗanda Allah ya jarabce su da matsalar rashin haihuwa kuma, ku zo cibiyarmu ta Anwar domin samun Maganin matsalar rashin haihuwa. Masu ciwon ɗan
Ko bace da gani daga wajen nan gaba ɗaya. Kai, sauko kasa.
Me yake faruwa ne wai?
Ka sauko kasa ko in watso ka.
Amma Tufan, me yasa ka biyo ni wajen aikinmu na kafce?
Waye shi bakon da ya ziyarce ki?
Wani jami'in CID ne ya zo, yana son gani na.
Me sunansa?
Ya faɗa min sunansa kuwa. Mima? A'a, Akram. Na yi mamakin ma da taya aka yi san ina da alaƙa mafi kusa da Tufan. Tufan, wannan ba magana ce da
Wannan gaskiya ne.
Ai ni momi ba abin da ya fi burge ni.
Ya kamata a ce mun yi ta a nan ba.
Mu je gida to. Dama akwai shagalin da ya kamata mu gudanar.
Amma kuma ka manta sharaɗin aiki?
Yanzu ki jingine sharaɗin aikin a gefe.
Maza je ka samu waje ka zauna.
Barka da yallaɓai.
Tufan, komi ya kammala.
Fanu a jikin ɗan adam. Don haka kamfanin Rufaida suka burge ni wajen kawo 'ya'yan itatuwa a sabon samfurin kayan su na Rufaida.
Ƙwarai kuwa Alhaji, shi yasa kamfanin Rufaida suna matuƙar burge ni.
Yanzu za a fara gudanar da wannan kafcan.
Ba fa su jima da kawo mana thick and creamy ba, muna sha muna annishuwa.
Ku dakata, ba wani abin yi ba. Kai da ba mara gaskiya ba, me yasa kake son tserewa? Ko dai kai ɗan mutumin banza ne ba mu sani ba? Yanzu sai kai mana bayani mu ji. Duk da alamunka ba su gwada ka ba. Kun tanaji dukkan wani abu da ya kamata?
Eh, yallaɓai.
Kai! Domin kafa kada ta ƙara wannan kuskuren, ku yi masa hukuncin da ya kamata.
To yallaɓai.
Sabon samfurin Rufaida yogurt na fruit pieces, ba wanda na fi so na fi jin daɗinsa kamar wannan 'ya'yan itaciyar strawberry ko kuma wannan coconut.
Ni ko anti, na fi son mai kayan itaciyan peach ko kuma chocolate.
Sabon kayan kamfanin Rufaida na Fruit Pieces na nan a kowane shago a faɗin ƙasar nan. Kada a manta, 'ya'yan itatuwa na gina jikin ɗan adam. Ku yi amfani da Fruit Pieces na kamfanin Rufaida.
Fruit Pieces, sababbin kayayyakin kamfanin Rufaida.
Sassauci maganin su da inganci a cibiyar sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A sassauci, sassauci.
Tufan!
Yallaɓai, Tufan ya zo ya fita da shi daga asibitin. Yallaɓai, ya harba jami'an mu da wayo, ya harba jami'an mu da yawa.
Masu ciwon kansa wanda asalinsa cutar daji ne yake haifar da shi. Sannan dukkan cututtukan da yake damun ku, idan kuka zo cibiyar mu ta Anwar, muna da shi da izinin Allah. Ga masu buƙatar maganinmu, za ku same mu a cikin birnin Kano, Zoo Road, Gandun Albasa, kusa da Primary School. Sannan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya.
Sau da yawa a lokuta mabambanta zamani na juyawa. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa, kamfanin Asad Taura Technology Service sun kawo mana MySlate. Waya ce ta MySlate. Tab ce da aka sarrafa ta wajen yin karatun 'ya'yanku. Siyan littattafai ya ƙare yanzu a wannan lokaci. Yi amfani da tab ɗin MySlate domin yin karatun 'ya'yanka cikin hankali kwance da nutsuwa. Kuma wani daɗin daɗawa, an tsara jadawalin dukkanin karatu da yake a kowace irin makaranta a kuma tsarin gwamnatin Najeriya. MySlate, mallake ta a yau domin sauƙin karatun 'ya'yanku. Kamar ni Baban Nura da iyalina, muna amfani da tab ɗin MySlate domin kwanciyar hankalinmu. Siyan littattafai ya ƙare, yanzu zamani ne ke sauyawa. Amfani da tab ɗin MySlate ga 'ya'yanku zai ƙara musu ƙwaƙwalwa kuma ya ƙara musu ci gaba. Domin ƙarin bayani sai ku kira waɗannan lambobi da ke kan akwatunan kallon ku.
Garwashi.
Amina Zubaira, anya tun da kike gantalin ki kuwa kin taɓa cin abinci mai daɗi irin wannan?
Taɓe jam. Ina fa, ni na isa ma a banne shigo hotel irin wannan? Amma fa ni in tambaye ki. Kin ga kula tun da muka shigo fararen fata kawai muke gani? Daga Larabawa sai Turawa, ko dai hotel ɗin nasu ne?
Haka ne. Amma Zubaira, kin ga mutumin nan ya tafi meeting. Kafin ya dawo fa za mu iya yin wani abu. Duk da dai ba mu san iya adadin kuɗaɗen da zai bamu ba, kuma kin ga idonmu ya riga ya ga dalolin nan. Ina ga za mu iya ɗibar wasu mu ɓoye mu tafi da su.
Haka ne fa. Amma kuma ɗazu kin ga na gan shi ya fito da su daga drawer can.
To mu tashi mu duba.
Aha.
Dan na taimaka na baka ma ka tsaya kana min wani abun nan akai?
Ta, kawo kawai.
Ba, gashi.
Kamar ina kaɗan ɓarawo. To amma ina akwai shawara.
To.
Wannan ƙanshin da yake tashi, to ya kamata 'yar tsana amaryan nan a bi ta har gidan garan mijin nan nata. Ki haɗa mata da shi, ni na sa la.
Ai, in dai wannan ne kar ka damu.
Ba dole ma in tashi in nemi kuɗi ba ko da a ce na yi aure? Wai a ce ranar aure na ni da za a ba wa gudunmawa ni nake bayarwa?
Saboda haka kin ga, wuce mu je ki ci gaba da hidimar bikinki da ƙawayenki.
Kai, alhamdulillah. Amarya.
Garwashi.
'Ya'yan itatuwa na da matuƙar alfanu a jikin ɗan adam.
Sassauci, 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 sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wadda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.
Al'isan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Alhamdulillah rabbil alamin, duka godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda al'umma suka sani, sunana Dr. Shuwa, shugaban bincike da kuma sarrafa magungunan gargajiya, wanda aka fi sani na da Dr. Shuwa Alhikima, kuma sarkin maganin ƙasar Hausa na jihar Yobe. Yau zan tallata muku ingantattun magungunan mu, wadda ingantattun magunguna da wadda aka sarrafa su cikin ƙwarewa da ilimin muka na zamani. Cibiyar mu ta Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine na ƙirƙire ta ne domin taimaka al'umma da samun waraka akan kowace irin rashin lafiya. Wannan magani namu da kuke gani shine ingantaccen maganin sanyi gonorrhea, wanda dukkanin wata matsala da take damun mutum a mararsa, fitan farin ruwa, ƙaiƙayi, ƙuraje, rikicin al'ada ga mata, da duk abin da yake damun mara namiji ko mace, in suka yi amfani da wannan magani namu, da izinin Allah za su samu waraka. Sannan wannan shine ingantaccen maganinmu na maza, ma'ana na masu iyali kenan. Duk mai fama da matsala ta rashin kuzari ɓangaren iyali ko ta larura ta matsalar saurin kawowa, insha Allah in kai amfani da ingantaccen maganinmu na cibiyar Al-Ihsan, za ka samu waraka, za ka samu lafiyarka ta ainihi. Sannan ɓangaren mata, wannan shine ingantaccen maganinmu na ƙarin ni'ima ga mata. Duk mace da take fama da matsala na rashin ni'ima, matsala da ya shafi ɓangaren kwanciya, to ta amfani da wannan ingantaccen magani namu, insha Allah za ta samu waraka kuma za ta samu lafiya. Sannan wannan shine maganinmu ingantacce wanda yake magance matsala ta iska, jinnal ashik ne, bakin aljani ne, kai dukkanin matsaloli na iska, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani za ku samu waraka. Za ku ga mata masu yawan ciwon kai ko yawan damuwa ko yawan samun saɓani tsakanin mata da miji, insha Allah kuka yi amfani da wannan magani namu za a samu waraka ko za a samu lafiya. In me wata matsala ta iska, in dai ya kira cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah zai samu waraka, zai samu lafiya da dukkanin rashin lafiya da kuke da ita. Ku tuntuɓi cibiyar mu ta Al-Ihsan, insha Allah za ku samu ingantaccen magunguna wanda aka sarrafa su cikin ilimin makan magungunan zamani na gargajiya da cibiyar mu ta Al-Ihsan, wadda take sassan ƙasashe da kuma garuruwa daban-daban.
Al-Ihsan cibiya ce ta ba da magani Islamic traditional, mun zaga ko'ina.
Yawa. Gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Vinicius. Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi Kwarab Data.
Haba na kuwa, ina kai ina amfani da Kwashi Kwarab Data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
Ina ma'abota saye da sayar da data ga Doro Soft. Doro Soft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka.
Ga masu application na data,
Muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Falali Trading Ventures Nigeria Limited, Falalu Branch, Number 740 Gidan Labaran. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Chairman Branch, Number 18 da 19 Gidan Labaran, Chairman na Falalu Branch. Falalu Trading Ventures Nigeria Limited, Ibrahim Taiwo Road Branch, Number A1, A3 behind Fidelity Bank. Falali Trading Ventures Nigeria Limited, Sabon Gari Market Branch, Number 384 GAB Plaza, Ibo Road, Sabon Gari. Falali Trading Ventures Nigeria Limited, Number 4 Gidan Alan Gubro, jikin gidan Labaran Abdul Branch. Falali Trading Ventures Nigeria Limited, Abbas Abaya Branch, Number 45 Saman Bene Gidan Labaran by Alan Gubro. Ku zo ku more sabbin kaya masu inganci da arha kai tsaye daga Falalu Ventures. Falalu Ventures, inda inganci ya haɗu da sauƙi.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamata ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka seta mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi, maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Garwashi.
Mun yi samu wayar Zubaida ne, na kira ba ta shiga ba ta. Assalamu alaikum. Baba, ina wuni?
Lafiya lau mudan, ya aiki?
Alhamdulillah. Tun jiya nake ta kiran wayar Zubaida a kashe, Allah dai sa lafiya.
Eh wallahi. Na aike ta ƙauye ne, ita ma kuma ta shafa'a ne bata gaya maka ba. Ka san yau ne ɗaura auren Gaddafi. Amma na san duk inda take yanzu haka tana kan hanyar dawowa. Kuma ka san can ɗin ƙauye babu network.
To shikenan, Allah Ubangiji ya da ita lafiya. Yawa, to na gode.
To shikenan.
Yawa.
Kin ga Hajja? Kin gani yarinyar nan ta sa ni na yi ƙarya ko? Ban san ma inda ta kwana ba. Mara mutunci. Da na ɗauka ta hau seti, amma kin ga kuma yanzu. Yanda na ga tana son mudan ɗin nan. Amma kin ga yaran yanzu sha'aninsu ko? Sai su wallahi.
Kin ga hakan ma da kika yi yayi daidai, amma sai ki maza ki gaya mata kai ya zo ya gane daga baya ƙarya kika mai dan ki kare ta.
Kwarai da gaske, aikin san dama an ce maganin ƙarya hallara.
Wallahi mutum ne. Ƙawata, Allah mun gode maka.
Gashi.
Wani.
Yanzu mu dan Allah.
Ba wani shiri kawai a ce za a ɗaura mata aure yau da daddare?
To shirin me za a yi? Bayan komai tana da shi, ai ɗaurin auren kawai za a yi yanzu da daddaren nan.
Kuma Sa'ida ke ɗin kina son shi?
To ke anti ban da abinki, waye bai san cewa ina son yaya Kasim ba? Bari ma in faɗa miki, ina matuƙar mutuwan san shi.
To ai shi kenan. Amma dai gaskiya auren yayi wuri sai ka ci wani auren ƴan tsana?
To ai shi aure idan akwai kulawa, to shi kenan. Balantana ɗaurin aure kawai za a yi a daren nan. In ya so shagulgulan bikin za a yi daga baya, in ma dai buƙatan hakan ta taso kenan. Amma ba lallai ba.
To ai shi kenan dama yake kan mu haka kike.
To mami faɗa mata dai. Marriage is for better for worse.
Kai? ‘Yan mata ya haka? Ya ku da muka yi da ku sai bayan kwana 3 dil ɗinmu kuma zan gan ku.
Akwai magana. Leƙa nan ka gani.
Kai! Wonderful! Kai! Wai duk gayan nan ne ya baku?
Kana ji hawo mu je ɗaki na gama magana.
Allah manyan yara na. Ai mana Allah dai biya.
Gobe kina iya komawa Kaduna tunda yau za a gama bikin. In ya so inda sauran wani abin da za a yi ma daga baya kya dawo.
Shi kenan ba matsala.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannun ku da gida.
Yawwa sannun ku.
Yawwa. Bismillah.
Masha Allah. Lallai Rufai da jiki yayi sauƙi kenan. Har an sallamo ku?
Wallahi kuwa mami, ina ne?
Lafiya kalau.
Sannun ku, ya jikin Rufaidan?
Da sauƙi alhamdulillah. Yawwa. Mami, akwai fa matsala.
Matsala kuma?
Gagaruma kuwa.
Ta me fa?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Zubar da ciki har sau 5?
Ban gane ba. Waye ya zubar da ciki har sau 5?
Asma'u da Kasim mana.
Ban gane me kuke nufi ba.
Zahiya, wace irin magana ce wannan?
Momi, a asibiti ne muka samu wannan information ɗin. Allah ya yi asirinsu ne zai tonu, shi yasa suka je asibitin gida. Ciki suke so su zubar, wanda sai bayan binciken likita ne ma ya gano cewa sun zubar da ciki sau 4. Likita ya gaya musu, asibitin nan ba za su iya taking risk ba. Shi ne suka tafi wani asibitin.
Me yasa ka musu bayanin wannan? Tambayar ka nake ka bani amsa, me yasa? Ka bani mamaki da ka ci amana ta. Hukunta sa, maza ka hukunta sa. Ko da kowa zai ci amana ta, bai kamata kai ka ci amana ta ba. Ashe da akwai wata azaba da tsanani da zai saka faɗi sirri na, ka rusa min kasuwanci na kai kadai. Babu komai a zuciyarka face kiyayyata. Yanzu na gana ka, kuma ba zan taɓa yafe maka hakan ba. Na rantse ba zan yafe maka ba.
To fine.
Ki rabu da ni dalla.
Kada ka yi hukunci a sa'id da kake wannan fushin.
Na rantse zan shege ki idan kika ci gaba da takuran. Kasuwanci na yafiye mun kowa.
Alkawarin Tufan. Tausayi baya taɓa sashi ya gushe ko ya sauya. Ko ke da kike mafi soyuwa a cikin zuciyata? Na same ki da hannu a cikin cin amana ta sai na sheke ki.
Barka da hutawa yallaɓai. Barka. Yallaɓai. Komi da komi yana tafiya yadda ya kamata. Ƙwarin gwiwa, tafi da aikin cikin sirri, goyon bayan jama'a gari da dukkanin wanda muka sanya su a ciki. A halin yanzu ma yallaɓai, an fara gamawa da mutanensa. Kafin kwanakin da ka ware mana za a tabbatar da an kawo ƙarshensa. Tufan ba zai ƙara kaiwa mako guda ba. Na ƙarfafa gwiwarku akan haka. To mun gode yallaɓai. Sai dai abu guda ɗaya. Me shi yallaɓai, idan kuka bari ya gano kuna neman sa, ba za ku yi nasara ba. Ba kuma za ku ƙara jin labarin shi ba. Sai dai ku ji labarin ta'adansa. Ai labarinsa na nan gaba da zai fita na mutuwar shi ne yallaɓai.
Ba daidai ba ne ka kammala bautar Ubangiji ba ka yi roƙo a gare shi ba.
Yallaɓai, sun kama Jalaluddin yanzu haka. Mai gida, sun tsananta da yawa fa.
Ku sauya gabaki ɗaya shirinmu.
An gama yallaɓai.
Kamar yaya, ku sheke su mana.
Mai gida, an ƙara samun matsala.
Faɗi na jinka.
Sun rufe sabon mashaya.
Gidan kaya fa?
Shi ma haka.
Gidan kaya na ce ma.
Ɗan uwa, shi ma sun rufe shi kuma sun kama kowa.
Me yasa zaki damu? Ba wai na rabe tsakanin rayuwata da taki ba ne. Na gaya miki ba za mu taɓa rabewa ba. Don haka, dole wannan shirin da wannan bamagin da ke tare da mu nan za a yi.
Wai kana so ka ci Shantu?
Ƙwarai ma kuwa, Da shi ne za mu ba su kafa. Idan suka sheke sa, kin ga shikenan sunana zai ɓace a wajensu. Yayin da ni kuma zan mai da rayuwata gaba ɗaya ƙasar Dubai. Na ci gaba da tafi da al'amurana. Daga baya Tufan na biyu ya ƙara dira.
Me ita za ka yi wannan tunanin?
Mafita muke nema. Kuma ita kaɗai ce mafita ma yanzu. Shi da ma to me amfaninsa? Babu abin da zai rasa in an sheke shi. Amma sa'ad da aka kama Tufan fa, zai rasa iko, dukiyarsa da kadarorinsa.
Zan kasance a rayuwarka. Ba kuma zan taɓa cin sa hakan ba.
Aha. Kai Santo.
Na'am yallaɓai.
An gaya maka kafcen da za ku yi ba? Ɗaukar taku ga baki dai za ta kasance a kan titina ne. Daga nan za ka hau jirgi ka tafi Dubai. Za ka yi aikin kasuwancin ka can naɗuwa da wasu mutane na. Kaga yau ma tsuntsu biyu za ka je.
Na gode yallaɓai, na gode.
Maza ka je to. Waccan mota ta farko za ku shiga. Bayan tafiya ta zan sa ɗauko ki ki kawo min ziyara.
Hello, ina waya da Yallaɓai Akram?
Kwarai, wace ce?
Suna na Shojina.
Aha.
Tufan ya fito, yana kan hanya yanzu haka.
Da kyau.
Zan tura mai da bayanan komai.
Ina sauraron ki.
Motar da ya hau, lambar da ke a jiki, da kayan da ke sanye a jikinsu.
Filin jirgin sama.
Kai tsaye ka wuce filin jirgin sama.
In dai ka bari wannan dama ta kubuce ma, ba za ka ƙara yin nasara a kansa ba.
Tufan.
Yallaɓai, ba ni ne Tufan ba. Yallaɓai, nisan.
Suka bar asibitin suka je can aka je aka zubar musu a can. Shine cikon na biyar. Zahiya, ni ban gane ba. Shi Kasim ɗin ne ma yarinya ciki har suka je asibiti zubarwa? Ga zahiri ma momi, ashe tuntuna abin da suke aikatawa kenan. Shi yasa ya dage sai ya aure ta. Kuma wallahi momi, duk abin da Kasim yake ba laifinsa a ciki. Asiri ta masa. Dan na san waye Kasim. Ai babanmu ma asirin ta masa. Ta aure shi. A daren da ta tare asirin ya karye ya sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana ganin yarinyar nan kamar mutumiyar kirki, ashe shaidaniya ce? Wallahi kuwa. An ce kullum tana ofis ɗinsa, ita ma take hana shi yin aiki.
Lalle buri ya yi kama da mutum. Shi yasa gaba ɗaya Kasim ya sauya mu. Baya jin magana ta kwata-kwata. Ashe an juyar masa da hankali. Wallahi, wallahi kuwa momi, matuƙar fa ba raba Kasim aka yi da matan nan ba, za ta fa janyo mana abin kunya. Domin idan duniya ta ji ta zubar da ciki har sau biyar, momi ai mun shiga uku. Don haka ni dai shawara, a raba matan nan da ofis ɗin nan, a raba ta da Alkasim. Ta bar ofis ɗin gaba ɗaya kwata-kwata ta kama gabanta, ai yanzu kuwa. Amma momi, bai kamata a ce kin je kamfanin ba da an jira Kasim ɗin ya dawo. Dakta, gara ne maganin abin nan yau, kowa ya huta. Ki tura min wuta. To. Haba Sahura, kar ki ɓata min rai mana. Ya za a ce mutane ina business da su ba tun yau ba suna karɓar kaɗan katan 50,000, 200,000, 100,000, amma a ce wai sun dawo karɓar katan 50,000 kawai, kuma ki kasa yi min bayani da zan fahimta, kuma ku kasa gaya mini. Ka yi haƙuri, ciyaman, Allah yadda za mu bincika mu san ba wai batun in yi haƙuri ba ne, a yi min bayanin da kaina zai ɗauka mana haba. Ina Hitsam take? Tana ofis, je ki kira min ita, kuma ki tabbatar kun yi min bayani yadda kaina zai ɗauka. Insha Allah. Saboda ni ina da fahimta da kwastomomi na, ba ma irin wannan abin da su. Zai ki turo min ita. Okay sir. Haba. Kawai ku tashi ku tashi ku sa mutane asara haka kawai? Haba. Kai, anti ki yi haƙuri wallahi, ni ba zan ƙara ɗaukar wayarki ko ki gaya min wani ɓacin rai ba wallahi. Amma ni ma da ɓacin ran da na ɗauka ba. Ko me za ki kira wallahi, kwana za ki kira ba zan ɗauka. Isma'u, Sawa, lafiya ko? Akwai matsala. Yif ciyaman ya kama da wuta faɗa kawai yake ta yi, kamar zai kai duka. A'a, to me aka masa? Ban sani ba, amma na fi tunanin matsalan kamanta da gida ne. Tunda tun da ya shigo, a fusace ya shigo. Ya ce ki je. Je kuma? Na shiga uku, me zan masa? Eh mana, ai na san dai yanayin da ya min masifa ba nan da ya miki haka ba. Kika sani ma ko in ya ganki ya ji daɗi ran shi ya mai fari har ya ɗan yi daɗi. Kin ji ki kuma sai ka ce a fim? Eh mana, wannan ma ai ya fim. Tashi kawai ki tafi malama. Tashi tashi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Lala, ƙawata. Sannu da zuwa. Yawwa. Ya gida lafiya kallon ku ya su umma. Wallahi alhamdulillah. Sannin ki. Ni ku ƙawata wani mafarki ne kin faɗa rami. Mun yi mun yi mu ciro ki amma mun kasa. Shi ce wurin zuwan duba ko wani abu ne. Ke dai kawai ina da kin manta ba ki addu'a ba shi sa ki kai mafarki. Amma ni dai lafiya na kalau wallahi. Ba gani ba? Kin gani cikin kwanciyar hankali? Haka ne. Na ganki da littafi. Makaranta to kuma ne ban sani ba. Ko ɗaya wallahi. Ina rubutun kayan lefe ne na amarya da nawa. Saboda barista bar mun komai da komai ni zan haɗa. Lafiya ki kuwa Zara'u? Dan ya raina miki hankali ke ma zai sa ki haɗa masa lefe? Cap dija. A Abiba, ya dai ce ne komai in haɗo mana iri ɗaya, sai dai idan ni na ga dama in bambanta kala. Ha, ƙawata kenan. Wannan abin da kike yi fa haka wata antina ta yi. Mijinta zai ƙara aure, ta nuna ba ta da kishi. Haka ta dinga rawar kai, wai ta ba ta da kishi. Daga ƙarshe amarya ta shigo ta raba ta da 'ya'yanta. Yanzu haka yaran suna gurin surukarta. Sai
Tufan, ba za ka taɓa tsere min ba.
Yallaɓai, yallaɓai, ba ni ba ne. Na rantse maka ba ni ne Tufan ba.
Labai. Yalla bai, an gama da shi.
Aiki ya yi kyau. Barka da hutawa, madam. To ya yau ɗinki take? Ba ki yi tsammanin cewa za mu ƙara gamuwa ba ko? Na zo ne domin jin ya shirin naki ya kasance a ƙarshe. Gaya min mana. Ah?
Tabbas abin da kai tunani gaskiya ne. Amma ba don komai ne hakan ba. Sai domin Shantu. Shi ne wanda Tufan ya dinga yin amfani da shi. Tufan ya aiwatar da abubuwa da yawa a cikin rayuwarsa. Sannan ba na taɓa manta haɗuwata ta farko da Tufan. Duk girman soyayyar da ya kai da yi min, tun da har ya kashe kawunsa na tabbata. Ni ma lokaci yake jira da zai gama amfanuwa da ni sannan ya kashe ni. Domin hakan ce ta faru a kan idona.
Saboda kina jin tsoron cewa ke ma nan gaba ba zai baki ba, zai iya sheƙe ki. Sai yasa kika ci amana sa kika ba mu dama muka sheƙe shi.
Da fara ba ni na tsara ba, shi ya kawo tsarin shi. Ni kuma sai na yi amfani da hakan domin canza akalar shirin ya dawo kaina. Shantu yana da matuƙar basira da wayo. Ni ina ganin abin da ya kamata ka yi abu ɗaya. Ka daɗe kana gudanar da rayuwa. Lokaci yayi da ya kamata a ce ka keɓanta kanka ka huta. Tun da kamar kuɗi da shi, ka bar shi ragamar. Kana daga gefe ka dinga kulawa da komai.
Madan, dan Allah, ki taimake ni akan wannan al'amarin, na rantse miki tsoro nake ji, tsoro nake ji zan iya rasa rayuwata. Wajen da na je yau aka dinga harba harba, da ke na samu na tsira.
Shantu, kamar wani ƙaramin yaro zaka dinga irin wannan abu.
Harban gaske fa aka dinga yi, ne kuma an ce min ɗaukar shirin fim. Ta ya za a dinga yin harbin gaske kuma a ce shirin fim ne? Dan Allah taimaka a canza min.
Ka kwantar da hankalinka. Bai kamata ka dinga jin tsoro ba. Ka manta menene burinka? Zama babban jarumi wanda duniya za ta yi maganarsa. Ta ya za ka zama kan idan ya zamana ka ci gaba da sa tsoron faɗuwa?
Ke kika ƙarfafa gwiwar sama kenan.
Ka lura da mutanen da ke cikin motar. Idan har ba wannan wanda na faɗa ma ba, to lalle kada ku yi ƙoƙarin cewar za ku aiwatar da wani abu a kai.
Ya aka yi aka canza fasfo ɗinsa?
Shikenan to.
Madam, barka da hutawa. Barka da uwa. Madam, an gama shirya komai, ke kawai ake jira za a fara wannan ɗauka ta gaba. Ba mu da lokaci da yawa.
Ka ba ta haƙuri, ga nan zuwa.
To kenan, ba damuwa, a huta lafiya ranka ya daɗe.
Ina.
Mutunta lokaci irin wannan, da haka zan je in fara aiki na.
Madam na ce ba? Ko kin san kina da matuƙar kyau kuwa? Me kike buƙata yanzu?
Na samu dukkanin wani abu da nake buƙata.
Ita kanta wannan drama taku da kuka shirya, na rantse ba ta da maraba da wasan kwaikwayo.
Yalla bai, ka gafarce ni dan Allah, barin shigan yi mata magana maza. Barka da yaruwa, an kammala komi. Saboda haka nace bari in zo in yi miki magana, mu je ba? Zan gabatar miki da sabon jarumin mu da muka kawo. Yalla bai Shanto. Yalla bai Shanto, jaruma Socu.
Barka dai madam.
Barka.
Madam, ina fatan na zama babban jarumi kuma wannan kafcin ya zaga kowace sinima da ke a duniya gaba ɗaya.
Na ji daɗin hakan, fatan nasara.
Na gode madam.
Me ma kace min sunanka?
Shanto na ce miki madam.
Wannan kuma ita ce shugaban masu bada kaya, kuma ita ce masoyiya ga jaruminmu.
Kayan da kika kawo min sun yi kyau.
Yanzu sai mu ƙarasa dandali ba, saboda kowa yana can yana jiran mu. Maza yarwa, kowa ya shirya.
Kana ji na? Yau gaskiya ta tabbata. Kuma burinka ya cika.
Yawa, na gode. Barka da wannan lokaci likita. Ya mai jikin kuwa?
Yalla bai, ya samu sauƙi sosai. Sai dai kawai da yiwuwar ya ƙara koda makonni 3 ne nan gaba, domin jikin nasa ya ƙara watsakewa yadda ya kamata, ta yadda zai ji ko gabansa ba sa mai ciwo.
Aha, saboda kana jin tsoron mutuwa?
Na rantse maka yalla bai, na rantse maka ba waya ka ba.
To na gode. Barka dai ɗan uwa.
Ba su ga ubansu ba, yana can da amarya da 'ya'yanta. Ƙawata, wata kishiyar baƙar ƙaddara ce, wata kishiyar baƙar aljana ce, wata kishiyar baƙin gyambo ne mai raba uwa da 'ya'yanta. Ke taki kishiyar daga ni har ke ba mu san aya za ta zo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai su yi kai. Koma shi yanzu ka faɗa musu ba ta ce musu na yi ta.
Wallahi baba, na riga na gaya musu gaskiya kana nan.
Na faɗa ma takwalli kake ɗan neman soko. Jahil da nan kamar ko in ce hilal ne ka ɗan neman mai ɗumumuwan banza da wuhi. Inda ɗumin banza ne da ka kama kana ta mutane ɗumumuwa.
Malam, barin kashi ba a ciki ba shi maganin yunwa. Kawai sawunka alkafa ka fita ka je kiran nan tun kafin su ɗauki mataki a kanka.
Kaga malam, in dai ka san kana da gaskiya to ka je mana. Nan me zaka zauna kana ɗaɗɗar ka tafi?
Duk abin da zai faru mu je, mi za su yi min? Mi za su yi min?
A sabakin ga malam kamar mara gaskiya, an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake yi.
Ki kalli dai malam yadda ya wuƙi wuƙi kama hanyar ƙofar gida.
Kuma zan samu wani abinci a gidan nan ne?
Gidan nan fa ka sani mun saba cin naɗe da mai.
Me kuma naɗe da mai?
Yunwa. Kuma ka saba ɗaukar ta.
Kuma ita zaka ci ba?
Garwashi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A sannu Hajiya.
Yawwa, sannu dakta.
Sannu.
Dakta, wannan ‘yata ce tana fama da mura da tari na pneumonia.
To.
To ba ma ta iya bacci da daddare.
Tun yaushe ta fara tarin?
Ya ɗan kwana 2 kaɗan haka dai.
Babu matsala, Hajiya. Za a bata magani Coldfix. Shi ne magani da yake murƙushe sanyi, mura, tari har ma da pneumonia.
Dakta, ina za mu samu wannan magani?
Ana samun sa a dukkanin Islamic chemist a faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Maganin yana da sahalewa tare da namba daga hukuma ta NAFDAC.
Ga mata masu fama da cututtukan sanyi na infection, ciwon mara da dukkan wani nau'in sanyi. Coolfix shine maganin da ke kawar da su gabaki ɗaya.
Cutar sanyi yana ratsa jiki, sannan kuma yana tsinke ƙarfi, yana murɗe jijiya, sannan yana hana nutsuwa da kuma walwala. Wannan maganin maza da mata, yara da manya, tsoho da tsohuwa duk za su iya amfani da shi. Ga masu son saye da sayarwa, ana samun wannan magani a kasuwar Kurmi da ke Kano a kantin Alhaji Bashir Mai Jimina. A Maiduguri kuma ana samun sa a kantin Alhaji Bura.
Colfix ingantaccen maganin tari da mura har ma da pneumonia da dukkan nau'in sanyin ƙashi da rheumatism. Maganin yana da daɗin sha, sannan hukumar NAFDAC ta amince da Colfix da ingancinsa.
Wallahi tun jiya ne nake sa yi transaction amma network na ta bani issues.
Wace kalan data kike amfani da shi?
Wani datan shafa tafi jiya aka min wallahi, to gashi nan dai.
Baki da labarin CDC Soap? CDC Soap ita ce data mai inganci wanda za ki amfani da ita a ko'ina ba tare da network ya tsaya ba. A cikin manhajar mu ta CDC Soap, za ku iya siyan data 1 gig a ƙasar ₦400 na tsawon kwana 30.
Za mu iya biyan kuɗin wutar lantarki da cable subscription kamar su DSTV, StarTimes, GOtv da kuma sauransu.
Sannan za ku iya sayan katin duba jarabawa wato WAEC, NECO, NABTEB da dai sauransu.
Za mu iya samun application ɗinmu na CDC Sub a cikin Play Store.
Ga masu cafe, za ku yi amfani da application ɗinmu na CDC Soap wajen yin printing ɗin National ID card plastic ko kuma slip. Ga masu amfani da iPhone, za ku iya ziyartar shafinmu na cdcsub.com.
CDC Sub duniya ne.
Ka ku duba agogo ko yanzu ka san ƙarfe nawa ne?
Daren da ne ba shine matsalar da ya kamata ki kalla ba. Matsalar da ke jikin ki ya kamata ki gyara.
To wai me yake faruwa ne? Ni ba muni ba, ba kuma rama ba. To matsalar daga ina take?
Da wannan zaki gyara matsalar ki, sabulun Sudanese Secret. Sabulu ne wanda ya shahara wurin maganin infection da gyaran budurci da garan bawul ɗin dukkan macen da ta haihu. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne da yake cire infection, yake hana zubar farin ruwa da cire ƙarnin jiki. Sabulun Sudanese Secret yana da sahalewar NAFDAC. Sabulun Sudanese Secret Farm Wash duniya ne, na da tasiri wajen cire dukkanin cutar da ke jikin 'ya mace ya mai da ita sarauniya a wurin mijinta. Sabulun Sudanese Secret sabulu ne wanda ya zama sarki kuma sarauniya ta harkan turaren tsugunnu, kuma ya samo asali ne daga ganyayyaki. Da sabulun Sudanese Secret kowace mace tauraruwa ce.
Ya na ga yau ka dawo da wuri?
Me yasa ba zan dawo da wuri ba?
Za a iya samun mu kai tsaye a namba kamar haka: 07060829008 ko kuma 08024261503.
Ma'u.
Kai. Dan Allah ki fito, ɗinnan nan fa an riga an fara. Ko ke a dakata, dakata, dakata. Baki isa ba. In sa tsohon gwal ki ɗauko sabon gwal ki sa za mu cikin mutane?
Ke kin ga ki kwantar da hankalinki, Sara ne.
Ina ne kuma Sara?
Sara Jewelry.
Kin san fa ba na son shiga kasuwa saboda cunkoso.
Su fa sun buɗe sabon shago a nan opposite Ni'ima, don haka suna cin kasuwar dare, ki tashi mu biya yanzu.
Wow.